Shugabannin ƙananan hukumomin Kano 31 ne suka amince a koma jam'iyyar APC zuwa wayewar garin yau Talata, yayin da ƙananan hukumomi biyu suka ayyana cewa suna tare da Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso a ci gaba da zama a NNPP. Sai ƙananan hukumomi 11 da ba samu bayanin sun bayyana matsayarsu ba. An kuma shafe yinin Litinin ana kikikaka kan wannan lamari. Somawa da taron manema labarai da shugaban jam'iyyar NNPP Malam Hashimu Dungurawa ya yi na da na ƙirjin masu godon sai an tsallaka titin. Wasu 'yan majalisar tarayya guda uku da suka hada da na Kura Madobi Garin Malam da na Minjibir da Ungogo da kuma Wudil da Garko sun jaddada caffar su ga Dr. Rabiu Musa Kwankwaso. Haka ma ƙungiyar ɗaliban Kwankwasiya ta Kwankwasiya Scholars ta ayyana cewa za ta bi madugun ido rufe, ko da yake bayanan baya-bayan nan da muka samu sun nuna yiwuwar samun turjiya, musamman tsakanin masu muƙaman gwamnati da ke ciki. Ana tsakar hakan ne da yammaci aka kira taron manema labarai a gidan jagoran Kwankwasiyar, inda 'yan jarida suka kasa suka tsare. Sai dai a ƙarshe an ɗage gabatar da wannan taro. Jim kaɗan da wannan ne kuma sai jigon jam'iyyar kuma mai ba gwamna shawara kan harkokin siyasa Malam Sunusi Siraja Kwankwaso ya sanar da dakatar da shugaban dattijan NNPP na Ungogo Alhaji Sammani Muhammad Zango bisa zargin bijirewa jam'iyyar. Ba jimawa da wannan ne kuma sai kakakin jam'iyyar na jiha ya fitar da sanarwar cewa sun dakatar da Alhaji Wadarano da Alhaji Murtala Alhassan Zainawa da kuma shugaban ƙaramar hukumar Dawakin Tofa Malam Anas Mukutar Bello Dan Maliki. Sai dai cikin talatainin dare wata sabuwar ta sake ɓulla, inda shugabannin NNPP daga Dawakin Tofa suka sanar da korar shugaban jam'iyyar na jiha Dr. Hashim Suleiman Dungurawa. A cikin wannan dare dai wasu tsofaffin hotunan Kwankwaso da Abba Amila Road sun ci kasuwa, inda aka riƙa yada cewar ai gwamnan ya ziyarci gidan Madugun ne har ma sun saka labule. Sai dai binciken Arewa Update ya gano cewa wannan labari babu kanshin gaskiya a cikinsa. Game da masu bayar a koma APC dai, a wasu ƙananan hukumomin an samu rabuwar kai, inda wasu jagororin masu cewa halarta.
Tuka na rashin sanin kai, ka ji mutum yana cewa wai wallahi ku yi maza ku bar wannan jam'iyyar ku dawo, in ba haka ba wannan ƙasar an gama shiri, an gama sai. Waye ya gama shirin? Waye ya gama saitin? Waye mai saitin? Waye mai shirin? Waye yake shirin? Waye mai saitin? Waye yake shirin? Bare a ce ya gama.
Allah.
Mai Allah ne yake yi. Mun ci zaɓe 2019 a Kano. Kowa ya sani, duniya ta yadda mun ci zaɓe. Muna da ƙananan hukumomi 44, mun ci 43. Ta 44 ake kirgawa, mun ci mazaɓu 9 cikin 10. Amma saboda iya rashin kunya da ƙemutus da gwamnatin tarayya da ta jihar Kano da jami'an tsaro da na zaɓe, aka haɗu aka yi gangan ko aka fuzge zaɓen, aka sa masa wani makahon suna wani inconclusive. Da girman jagora ya haska ya saita, ya ce kun sa abin da za a yi? Ce a ya ce mu yi haƙuri, mu kori gaba, mu fara shirin gaban yanzu. Aka dawo aka zazzage kaya, aka baje, aka sake saitawa, aka naɗe, aka ɗaure. 2023 muka shiga zaɓe, duka ɗaya Aka ɗauke.
ɗauka.
Amma saboda rashin tawakkali suka riƙa cewa suke da gwamnatin tarayya. Dama tun kafin mu shiga zaɓen, irin wannan maganganun da suke yanzu a irin su suka dinga yi. Ko kun ci, mu mun yadda ba mu da mutane, in ma kun ci za mu ƙwace. Ci alatsina uwar wanda bai kwata.
Allah ya buƙata.
Aka yi zaɓen,
Kai da bidiyon nan danna man ƙwace.
Aka gama, suka kasa kwata. Aka zo suka ce za su je kotu su ƙwace.
Mu tafi kotu, shege ka fasa. Muka je kotu, garau garau aka yi ta ɗaya, an ƙwace an ba su. Garau garau aka tafi ta biyu. Kowa ya sani a Najeriya da duniya irin abun kunyar da aka yi a matakin kotu da biyu. Jajiman guda biyu, da na gaskiya da na ƙarya, Allah ya bankara hannunsu da kansu suka fito da shi a matsayin hukuncin da suka yi. Lauyoyi suka ce, to wanne ne hukuncin a cikin nan? Wanne ne nan da kuka ce ba mu ba, ko nan da kuka ce a lallai mu ne? Ina wanne za a yi amfani da shi? Saboda haka karanci ma aka tafi kotun tarayya ta koli. Kaga daga mutanen Kano miliyan 20 an zuge namba, an dawo mutum biyar. Alƙalan kotun tarayya ta koli su biyar. Ai ɓata lokacin ku kuke, wannan alƙalan ba ku da ko ɗaya, ba ku da ko ɗaya. Mu ne, in za ku sallama ku sallama, tafiya ta tafi. Aka zo aka yi hukunci, su ne da president. Ai ko alƙalai ma sun ce, ko ma sun ce ku ne, ai president ya ce ba zai bar Kano ba, ba zai saki Kano ba, Kano is too important ya sake ta. To sai kai ta tambaya, in ba batan basira ba, yaushe ne kuma ya zama malikan mulki? Yaushe ya zama? Waye shi? Waye ya isa? Amma abin da muke cewa, mun tattara tunaninmu, mun sallama wa Allah lillahi wahidul qahhar. Mun tura wa sarkin nan, sarkin adalci.
Halifa.
Mun tura wa sarkin nan da baya bacci, kuma shine khaliqal khalqi ajma'in. Mun tura masa, shine mai ba da mulki ga wanda ya so sanda ya so, mai tubewa sanda ya so, ko ya fuske sanda ya so, ya kuma bayar gunda ya so. Kotu ta yi hukunci ta ce jam'iyyar NNPP da gwamnati Injiniya Abba Kabir Yusuf. Jama'a, mu da muka shigo wannan yanzu, wannan bulbituwar da ake, wannan bulkarar da ake, masu gaya maka cewa ku rabu da wannan tsarin, ku zo ku biyo Yarima ku sha kiɗa, muna tambayar su, Allah da yawancin baya nan ne yanzu?
Yana nan.
Yana hutu ne? Yana bacci ne? Ƙarfinsa suka fi yanzu sun kai ƙarfin da suke da shi da a Kano ma yanzu ba su da shi. Domin sanda muka shiga zaɓe ba mu da kansila.